Ku danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 23 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin kaji. Ganin kaji a mafarki yana da ma'anoni da yawa, amma dai malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya ga kaji a mafarki, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wata mace wacce take tana da wauta, ko kuma wata mace wacce take aiki a wani guri. Sannan malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki ya ga kaji, to haka yana nuna cewa shi yana da ƙarancin ado, ma'ana yana da ƙarancin yin kwalliya. Sannan kuma yana nuna cewa akwai wata mace da ta yi wani aiki da za a yi mata hukunci daidai abin da ta yi. Sannan bayan haka, idan mutum ya yi mafarki ya ga kaza babba sosai, to alama ce da take nuna cewa zai riƙa kula da wani gida, ko kuma kula da wani gida zai dawo hannunsa. Amma idan ya zamana cewa kajin da ya gani a mafarki farare ne, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wata mace wacce take kyakkyawa. Amma idan ya zamana cewa kajin da ya gani koraye ne, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wata mace wacce take ba ta da shekaru masu yawa, amma shekarunta sun wuce na yarinta. Amma idan ya zamana cewa a mafarkin ya ga wasu kaji ne, sai ya ga cewa wannan kajin kaji ne irin na ƙasa kaza, to alama ce da take nuna cewa zai je wannan ƙasar ko wannan garin ya yi aiki. Amma idan a mafarkin ya zamana cewa 'yan tsaki ya gani, ma'ana ya ga cewa ga kaji nan amma 'yan ƙanana, to alama ce da take nuna cewa zai kula da wasu marayu. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya ɗauki kaza, to alama ce da take nuna cewa za a ba shi riƙon wata mata wacce tana ɗaya daga cikin danginsu, ma'ana kula da ita zai dawo hannunsa. Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin ya ga irin gashi na kaji, to gashin kaji yana nuna cewa za a samu arziki daidai gwargwado. Amma idan ya zamana cewa kukan kaji ya ji, ko kuma in ce sautinsu ya ji, to haka yana nuna cewa yana yawan jin muryar mata. Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin gani ya yi muryar kajin ta ba shi tsoro, to haka yana nuna cewa shi mutum ne wanda yake tsoron mata. Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin ya ji muryar kaji, kaji suna yin kuka kuma irin na zakara, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wata mace wacce take matan maza ce, ma'ana mace ce mai kama da namiji ko kuma tana da wasu halayya irin na maza. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ga shi nan ya rikiɗe ya zama kaza, to wannan kuma wani ruɗani ne kawai na shaiɗan da ya zo ya cusa masa a cikin baccinsa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ga wani nan ya rikiɗe ya zama kaza, to shi ma dai duk ma'anarsu ɗaya, aiki ne na shaiɗan. Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin sai ka ga cewa kaman ga kaji nan suna yi maka magana, to alama ce da take nuna cewa kana yawan kula mata. Ibn Sirin, Allah ya yi masa rahama, a cikin littafinsa mai suna Muntahibul Kalam fi Tafsiril Ahlam ya ce idan mutum ya yi mafarkin kaji, haka yana nuna cewa zai haɗu da wata mace wacce take kyakkyawa, sai dai wannan macen mace ce wacce take iya tarwatsa taro na mata. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya yanka kaji, to haka yana nuna cewa zai auri wata budurwa ko kuma wata wacce bata taɓa yin aure ba.
Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ga shi nan ya fito yana farautar kaji, sannan kuma ya kama kajin, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi ta hanyar halak. Haka idan mutum ya yi mafarki cewa ya ci naman kaji, to haka ma yana nuna cewa zai samu kuɗi. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya ga fuka-fukai na kaji, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu kuɗi waɗanda suke masu amfani. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga kaji suna tafiya a wani gida, to alama ce da take nuna cewa akwai alfahari, sannan kuma akwai wata musiba a cikin gidan. Shi kuma Sheikh Nabilisi a cikin littafinsa mai suna Ta'adirul Anam fi Ta'abiril Manam cewa ya yi mafarkin kaji yana nuna cewa wata mace tana kula da wasu marayu, sannan kuma tana faɗi tashi don ganin sun rayu. Amma idan aka yi mafarkin kaji waɗanda suke an fige su, to alama ce da take nuna cewa za a haɗu da wata mace wacce take mai nakasa. Idan kuma aka yi mafarki cewa an ga kaji sun shigo inda mutum yake, to shi wannan wanda ya yi mafarkin cewa ya ga kaji sun shigo inda yake, to alama ce da take nuna cewa zai yi rashin lafiya. Amma fa idan a lokacin da ya yi mafarkin lafiyarsa lau. Haka nan kuma idan mutum ya yi mafarkin sautin kaji, kukan kaji mai yawa a cikin gida, haka yana nuna cewa za a samu wadata da arziki, sannan kuma za a iya samun matsayi. Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin gani aka yi ga kaza nan an yanka ta, ko kuma ga kaji nan an yanka su, to alama ce da take nuna cewa za a samu arziki da albarka. Amma wanda ya yi mafarki cewa yana yanka kaji da hannunsa, to alama ce da take nuna cewa zai yi aure. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga matarsa tana yanka kaza ko tana yanka kaji, to alama ce da take nuna cewa matarsa a wannan lokacin tana cikin jinin haila. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga wani daga cikin ƙannen babansa ko ‘yan uwan babansa ko ‘yan uwan babarsa yana yanka kaji, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin zai je ya auri ‘yar wannan wanda yake yanka kajin a cikin mafarki. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga kaza a yanke amma bai san wanda ya yanka ta ba, to alama ce da take nuna cewa zai yi wani aiki wanda wannan aikin zai zama kamar wata sanarwa ce zai bayar game da wani aure ko kuma wani abu da yake da alaƙa da aure, kamar baiko haka da wasu abubuwan makamantansu. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani mutum da ya mutu, ga shi nan ya zo yana yanka kaji, to alama ce da take nuna cewa shi mutum ne wanda yake da ƙyanƙyasasshiyar zuciya a gurin matarsa, ma'ana baya tausaya mata sosai. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya ga kaji ga shi nan sun tashi suna fir-fir bayan an riga an yanka su, to alama ce da take nuna cewa yana yawan kula wasu mutane waɗanda suke wawaye ne. Amma idan a cikin mafarki aka ga gashin kaji da ransu, kajin aka ga gashinsu ya yi sama ya tafi, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi mafarkin matarsa tana azabtar da shi, ko kuma akwai wata mace a waje da take azabtar da shi. Amma idan aka yi mafarki cewa gashin kaji an yanka kaji sannan ga gashinsu nan ya tafi, to alama ce da take nuna cewa akwai wani zargi da wani aibatawa da wani ma'auraci ko wata ma'auraciya take yi ma ɗayan ko yake mata. Amma idan aka yi mafarki cewa an yanka An yanka 'yan ƙananan kaji, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi mafarkin zai riƙa kula da wasu yara ko kuma zai kula da wasu waɗanda suke marayu ne. Amma idan aka yi mafarki an yanka kaji, to alama ce da take nuna cewa za a samu a sarara a huta, za a ɗan ji daɗi. Shi wanda ya yi mafarkin zai ji wani daɗi, sannan kuma zai samu wata rahama daga iyalansa ko kuma zai samu wani jin daɗi daga iyalansa. Amma malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki cewa yana cin naman kaji, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani arziki da jin daɗin rayuwa. Amma idan aka yi mafarki cewa ana cin kaji, to alama ce da take nuna cewa za a samu wani arziki bayan an dage. Amma idan aka yi mafarki cewa an ci kaji soyayyu, to alama ce da take nuna cewa za a samu arziki bayan an yi haƙuri. Amma idan aka yi mafarki an ga kaji sannan an gansu ne a yayyanke, to alama ce da take nuna cewa za a samu arziki a sauƙaƙe. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa yana cin kaza amma ba a son ransa ba ko kuma ba ya son ɗanɗanon kazar, kawai dai yana ci ne, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi wannan mafarkin mutum ne da yake ƙyamar yin aure ko kuma yake ƙyamar matarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya sa hannunsa yana cin kaji da hannunsa, to alama ce da take nuna cewa akwai wani abu da matarsa take wanda ba daidai ba, yana ƙoƙarin saita ta a kan daidai, ko kuma ba ta da lafiya ita matarsa, shi kuma yana ƙoƙarin magance mata wani abun da yake damunta. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ɗauki kaza, alama ce da take nuna cewa ya ɗauki wata mace ko kuma zai ɗauki wata mace da za ta riƙa yi masa wani aiki, ko kuma wata mace zai haɗu da wata mace wacce zai zamana cewa yana kulawa da ita ko kuma zai yanke mata wani hukunci. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ga matarsa nan ta zo ta ba shi kaji a cikin mafarki, to alama ce da take nuna cewa wannan matar tana zama da shi ne, amma ba yana da wasu halayya waɗanda ba su dace ta zauna da shi ba. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa wani mutum da ya mutu ya zo ya ba shi kaza ko ya ba shi kaji a cikin mafarki, to alama ce da take nuna cewa ‘yarsa ta gudo daga gidan mijinta, wanda wannan mijin nata mutum ne mai ƙyanƙyasasshiyar zuciya. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ɗauki kaza ya ba wani mutum wanda ya mutu, to alama ce da take nuna cewa ‘yarsa za ta auri wani mutum wanda yake da ƙyanƙyasasshiyar zuciya. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ga kaji nan sun faɗo masa sannan bai san daga ina suka fito ba, to alama ce da take nuna cewa yana aiki tare da mata. Amma kuma wanda ya yi mafarki ana karɓar kyautar kaji ko ana bayar da kyautar kaji, to alama ce da take nuna cewa yana da biyayya, sannan yana kan daidai, sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ga shi nan yana aiki wajen siyar da kaji ko kuma an zo ana sayar da kaji tare da shi, to alama ce da take nuna cewa yana yin wani aiki irin ayyukan da mata suke, kaman girki ko kuma wani abu da ya yi kama da haka, amma fa kajin masu rai. Amma idan ya zamana cewa kajin an yanka su ne, to alama ce da take nuna cewa ya haɗa wani tarko, amma tarkon da ya haɗa tarko ne mai rauni.
Amma kuma idan ya zamana cewa a mafarkin gani kawai aka yi ana cin naman kaji, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin yana yin ƙoƙari wajen yin aiki saboda matarsa da 'ya'yansa. Amma idan mutum wanda yake talaka ya yi mafarki cewa ya sai kaji, to alama ce da take nuna cewa zai rabu da matarsa. Idan kuma mutum mumini ne ya yi mafarki cewa ya sai kaji, to alama ce da take nuna cewa yana yin taka tsantsan game da lamarin matarsa ko kuma wacce take masa aiki. Amma idan mutum mai raunin imani ne ya yi mafarki cewa ya sai kaji, to alama ce da take nuna cewa yana zaluntar waƴanda ciyar da su yake hannunsa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga kaji sun zo sun cake shi a kai, to alama ce da take nuna cewa akwai wani tunani da yake da shi wanda ba tunani ne mai kyau ba. Amma idan ya zamana cewa da suka zo suka cake shi, sai ya ga cewa kajin sun cake shi ne da faratansu na ƙasa, da faratansu da suke jikin ƙafafuwansa, to alama ce da take nuna cewa shi mutum ne wanda yake mai kasala. Amma idan ya zamana cewa da harshen kajin ne suka cake shi, to alama ce da ke nuna cewa yana yin wasu maganganu waɗanda suke ba su dace ba. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa kaji sun zo sun cake shi a kunne, to alama ce da take nuna cewa akwai wasu al'amura waɗanda ya kamata a ce ya solve su, ma'ana ya tafiyar da su daidai, amma kuma shi baya da tunanin yadda zai tafiyar da su daidai. Amma idan mutum ya yi mafarkin ya ga kaza ta faɗi bayan an biyo ta da gudu, to alama ce da take nuna cewa akwai wata mace da kula da ita ya dawo hannunsa. Amma idan mutum ya ga cewa ga shi nan yana gudu, kaji na bin sa, to alama ce da take nuna cewa shi mutum ne mai nesa-nesa da mata. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa yana jin tsoron kaji, to alama ce da take nuna cewa yana jin tsoron matarsa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga kaji guda biyu suna faɗa, to alama ce da take nuna cewa wasu mata guda biyu ne suke faɗan. Amma idan mutum ya yi mafarki yana faɗa da kaza, to alama ce da take nuna cewa yana faɗa da matarsa ko kuma wata wacce take masa aiki. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga kaji suna faɗa da zakara, to alama ce da take nuna cewa matarsa tana so ya dawo mutumin kirki. Mace ta yi mafarkin kaji, haka yana nuna ƙoƙarinta a wajen yin aiki ko ƙoƙarinta wajen yin hidima. Amma idan mace ta yi mafarki ta ga kaji an yanka su, to haka yana nuna cewa tana yawan jin mummunan magana ga wata wacce take mata aiki, ko wata ƙawarta, ko wata ‘yarta, ko dai ita tana yi ma wa'innan magana wacce take ba ta da daɗi, ko kuma su suna mata. Amma idan mace ta yi mafarkin fige kaza, ko kuma in ce fige kaji, to alama ce da take nuna cewa asirinta ya tonu. Amma yin mafarkin cin naman kaji ga mace yana nuni ne da giba da kuma annamimanci, ko dai nata ko kuma na wasu mata. Amma idan mace ta yi mafarki cewa ta riƙe kaza, haka yana nuna cewa suna yin rigima da wata wacce take mata wani aiki. Amma idan mace ta yi mafarki cewa ga kaji nan ana kyauta da su ko ana ba da kaji, alama ce da take nuna cewa wani taro zai zo wanda mata da yawa za su taru. Haka nan kuma yin mafarkin dafa kaji yana nuna haɗin kai na wasu taron mata.
Ku hau saman YouTube, sai ku shiga akwatin da ake bincike, sai ku rubuta Gidan Tara, za ku ga tashar mu, sai ku yi subscribing ɗinta, sannan ku danna ƙararrawa, sai ku rubuta mana irin mafarkin da kuke neman fassararsa a akwatin da ake yin comment. Mu kuma za mu bincika comment ɗinku, sannan za mu binciko fassarar mafarkin da kuka turo mana, mu zo muku da shi da izinin Allah. Mun gode.